Ko da mu yanzu ba mu tuna ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta. Arna ne sun kashe ɗan uwan musulmi.
Wallahi SS kai wannan rahoton, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Allah mun shirya.
Kowa ya sanar da abin da zai iya har zuwa lokacin da za ku bi umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai balandari, mai takobi, mai adami, mai daudawa, kowa ya sanar da abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasan muku da gaskiya ke faɗa muku. Ku shirya, ku shirya.
Shi yasa SSS ku saurara da kyau. Mun yi wata lacca da muka sa mata ƙunar bakin wake. Rahoton ku da kuka rubuta ba ku yi mana ƙarya ba. To yanzu ma ku rubuta da kyau. In ku an ci gaba da wasa da hankali, to kar ku manta mu din ne dai, mu ne na Kano. Abin da muke cewa a yanzu, SS ku kai wannan rahoton zuwa ga mai gidan ku area commander, shi kuma ya kai mai gidan shi commissioner yan sanda, shi kuma ya kai mai gidan shi gwamna Makarfi. But Albani and his people will not continue to tolerate the nonsense that has been taking place in the state.
Ɗaya titin shi ne tarji na koriya baka, na bindiga, na albarushi, na alkafura, na rawar daji, na motsa jiki. Idan aka haɗa guda biyu shi ne ake cin nasara. Kan ka ɗauka cewa wai ɗaukar sojoji dan suna da wani 'yan sanda za su ƙarfin mu sai ba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ‘yan uwa musulmi, yau muke 7 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana 1441, wanda ya dace da 30 ga watan 4 2020. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da duk wani alheri da yake cikin wannan wata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayinsa da za su rabauta a cikin wannan wata mai albarka. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, wannan shine kashi na biyu, kama yadda kaso na farko ya gabata. Mun yi bayani a wancan kashi na farko cewa Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, waɗannan malamai guda biyu su ne malaman da suka haifar da aƙida ta Boko Haram a arewacin Najeriya. Wannan ita ce maganar da muka faɗa a wancan lokaci, kuma ita muke maimaitawa a yanzu haka, kuma a kanta muke, domin ita ce gaskiyar da duk wanda bai karɓe ta ba to babu shakka bai karɓi gaskiya ba. To wannan magana da muka faɗa, ya ‘yan uwa musulmi, magana ce da muka gina ta bisa ga dalilai, magana ce ta adalci, ba shati faɗi ba ne kama yadda wasu suke zato. Magana ce da muka yi bisa ga adalci, muka kawo dalilai, muka kawo maganganunsu da sautukansu, muka kawo maganganun Malam Ja'far, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, da maganganun Malam Awwal Albani, waɗanda suke ɗauke da waɗannan aƙidu na Boko Haram. Abin da ake kira Boko Haram shine wato al-Khawarij kenan. Abin da ake kira Boko Haram shine aqaidul Khawarij, wato aqidu na Khawarij. To don haka wannan magana da muke yi muna bayanin gaskiya ne kawai. Abin da muke so shine za mu bayanin gaskiya yanda Allah ya wajabta bayanin gaskiya. Ubangiji subhanahu wataala shi ya wajabta mana mai bayanin gaskiya. To don haka muna bayanin gaskiya ne dan Allah, ba dan wani ɗan adam ba. Ba ma buƙatar wani ɗan adam ya yabe mu, ba ma buƙatar wani ɗan adam ya yi mana godiya, ba godiyar mutane muke jira ba. Sannan zargin wanda zai zarge mu ko ya ji haushinmu, wannan baya kashe mana gwiwa ba. Zargin mai zargi da zagin mai zagi da cin mutuncin mai cin mutunci, wannan baya kashe mana gwiwa. Ya kamata ƴan uwa su fahimci wannan. Sannan in ka yabe mu kuma, wannan ba zai sa mu faɗi maganar da babu ita ba, mai musu ƙarya dan an yabe mu lokacin da muka magana kansu. Hakan ba zai ja mu faɗi abin da ba su faɗa ba. Don haka muna magana ce ta adalci. Abin da muke so shine a gudu tare a tsira tare, kama yadda Bahaushe yake faɗa. Waɗannan malamai, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, amma karatuttukansu da lakcocinsu Da hudubobinsu da suka bari, waɗannan karatuttuka a cikinsu akwai aƙidu na Boko Haram. Akwai wasu abubuwa guda 10 kama yadda na yi alkawari za mu yi bayaninsu insha Allah azza wa jal. A wancan kashi na farko mun yi bayanin guda 3 daga cikinsu. Abu na farko muka yi bayanin cewa Malam Ja'far da Malam Albanin Zaria suna da aƙidar cewa ba a yi wa shugaba biyayya sai ya kasance mai adalci. Idan shugaba bai kasance mai adalci ba to ba a yi masa biyayya, fito na fito ake da shi. Muka ce da su wannan magana tasu ta ci karo da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta ci karo da aqida ta ahlus sunna wal jama'a. Ba akan haka ahlus sunna suke ba. Shi yasa muka yi wannan bayani, muka kawo sautukan su da bakin su suna faɗin waɗannan maganganu, muka yi bayanin kuskure ne. Abu na biyu, Malam Ja'far da Malam Awwalu Zaria suna ganin cewa wanda ba shugaba ba yana da ‘yancin yayi jagorancin jihadi. Haka kawai wanda ba shugaba ba sai yayi shela ta jihadi, sai kawai mu bi shi a tafi jihadi. Muka ce da su a'a, ba haka addinin musulunci ya tanada ba, kuma ba haka manzon Allah ya ce ba, kuma ba haka ahlus sunna suka yi ijma'i ba. Abinda manzon Allah ya ce shine hadisi cikin Muslim, al-imamu junna yuqatalu bihi wa yuttaqa bihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin cewa ba a jihadi a addinin musulunci sai bisa ga jagorancin shugaba, sarki, gwamna, duk wani shugaba wanda yake riƙe da ragamar mulki a hannunsa, to yana da ikon ya jamu, ya yi shela, ya yi kuwa ta jihadi, sai mu amsa masa mu bi shi a je a jihadi. Amma waccan aƙida cewa wanda ba shugaba ba haka kawai sai ya shela ta jihadi, sai a je a taru a yi jihadin kama yanda ya kira mu, wannan babu ita addinin musulunci. Wannan aƙida ta su Malam Ja'far, Allah ya ji kansu da gafara, a kanta ma aka buɗe Boko Haram ɗin. Idan kuka lura, ai Boko Haram cewa suka yi za su yi jihadi su kafa daula ta musulunci. Ina suka samu fatawar cewa wanda ba shugaba ba yana da ‘yancin ya jagorancin jihadi? Daga karatuttuka da lakcoci da huɗubobi na Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kuma Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya gafarta musu. Abu na uku, muka ce Malam Ja'far da Albanin Zaria suna da aƙidar cewa za ka iya tura mutum ya je ya ta'addanci, ko za ka iya tura mutane su je su kisan gilla. Muka kawo maganar Malam Ja'far da ya ce
duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne.
Duk wanda suka ga yanayi wa musulunci zagon ƙasa, a shirye suke su zaburar da samari su je su yanko kansa. Ya ce wallahi, Malam Jafar ya rantse da Allah, yana kan mimbari, ya ce ya rantse da Allah za su yi umarni a kashe shi. Ina fata muna fahimta. Wancan Awalin Zariya shi ma ya faɗa abin da ya faɗa. To ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne abubuwa guda uku da suka gabata a wancan kashi, a wancan kashi na farko da ya gabata. To yanzu kafin mu shiga abu na huɗu cikin abubuwan da suke usul ne na Khawarij, wanda Malam Ja'far yana kansu, Malam Awwalin Zaria yana kansu, sannan su ne aƙidun Boko Haram ɗin. Suna nuna cewa su ahlus sunna ne, ga gemu gashi sun ɗaga tufafi, suna cewa su ahlus sunna ne, gashi an kawo musu kurakuran malaman su cikin maganganun su, cikin hudubobin su kan mimbari, to amma tare da haka ba sa karɓa, sai su dinga tada jijiyar wata. ‘Yan uwa musulmi, wasu kuma suna ce min wai me yasa ban faɗi alheran su Malam Ja'far ba? Malam Ja'far da Awwalin Zaria suna da alherai da yawa, suna da ayyuka na alheri da suka yi masu yawan gaske. Me yasa muka je muka zaƙo waɗannan kurakurai kawai, muka zaƙulo waɗannan kurakurai ba tare da mun yi bayanin waɗancan alherai da suke da su ba? Muka ce da su wannan magana magana ce ɓatacciya. Wanda ya ce magana ce ɓatacciya shine Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Ga abin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa lokacin da aka yi masa tambaya irin wannan, aka ce da shi wasu mutane suna wato faɗakar da mutane game da kurakuran wasu malamai ba tare da sun faɗi alheran waɗannan malaman ba.
Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya ce ƙwarai da gaske babu laifi yin hakan, domin za ka faɗi laifuka, za ka faɗi kurakurai, ka faɗi alheri idan tarihin malami kake bayarwa. Idan tarihinsa kake bayarwa, to dole sai ka kawo alheransa, ka kawo sharrinsa, kamar yadda za ku ga al-Imam Zahabi cikin Siyar A'lam an-Nubala, domin tarihi ne sai ya kawo alherai ya kawo sharri, duk abin da yake da alaka da mutumin da ake magana kansa sai a kawo azube. Amma idan magana ce ta cewa a karɓa hadisan manzon Allah daga wajensa ko kada a karɓa, a karɓa addini ko kada a karɓa, a saurare shi ko kada a saurare shi, wannan ba a faɗin wai alheransa. Idan ka duba cikin littattafai na jarhu wa ta'dil, za a ce maka afakun, ko a ce maka sayyi'ul hifz, ko a ce maka kazzab, kawai a ce maƙaryaci ne, ko a ce sayyi'ul hifz, ko a ce yahimu. Idan ka bincika tarihinsa sai ka tarar wani babban bawan Allah ne mai yawan ibada. To shi yasa Sheikh Nasiruddin Al-Albani a nan yake cewa ana aqulu, a cikin tambayar da aka yi masa kenan, cassette da wato tasjilatu Taiba bil Madinati Nabawiyya suka yi tasjili, cassette mai lamba 86, wato matashiyar maganar da aka yi wa cassette din shine manhajul muwazanat. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa ana aqulu an-naqdu imma an yakuna fi tarjamati ash-shakhsi al-muntaqadi tarjamatan tarikhiyya. Idan tarihinsa za a bayar, ya ce fa huna fala budda min zikri ma yahsunu wa ma yaqbuh. Idan tarihi ne to sai a kawo ayyukansa na alheri da na tsiya. Bima ya ta'allaqu bil mutarjam, duk abin da yake da alaka da shi sai a kawo azibe, min khairihi wa min sharrihi, alheri da sharri. Amma idza kana al maqsud bi tarjamati ar-rajuli huwa tahdhiru al muslimina bi khassatin 'ammatuhum alladhina la ilma indahum bi ahwali ar-rijal wa manaqib ar-rijal wa mathalib ar-rijal, بل قد يكون له سمعة حسنة جيدة ومقبولة عند العامة، ولكن هو ينطوي على عقيدة سيئة أو على خلق سيء. هؤلاء العامة لا يعرفون شيئا من ذلك عن هذا الرجل، حين ذلك لا تأتي هذه البدعة التي سميت اليوم بالموازنات. Sheikh Nasiruddin Al-Albani yake cewa idan wannan mutum ana ƙoƙarin faɗakar da mutane ne game da sharrinsa, to ba sai an faɗa alheransa ba, wannan ma ya wadatar kawai. To ƴan uwa musulmi, wasu kuma suna ce da ni, in dai kama yanda kuke cewa wai Malam Ja'far yana tare da Boko Haram ko aƙidinsa irin aƙidin Boko Haram ne, ya akai Boko Haram suka fito suka ce su suka kashe Malam Ja'far? To amsa da za a bayar akan wannan shine, ya ɗan uwa, wancan kashi na farko mun faɗi cewa akwai aƙidu da Boko Haram da su Malam Ja'far suka yi ittifaki akan su 100% guda 10. Waɗannan aƙidu guda 10 ba saɓani tsakaninsu. Malam Ja'far da Awwalu Albani Zaria suna kan wannan aƙidu na Boko Haram. Wannan ita ce gaskiya, wanda ya so ya so, wanda bai so ba bai so ba. Amma wannan shine ƙashin gaskiya, wanda zai karɓa ya karɓa, wanda ba zai karɓa ba wannan kuma ya rage nasa. Ni fa ban damu ba, ban damu ba. Abin da yafi damuna shine Allah ya bani iko in yi bayani kawai. So nake in sauke nauyin abin da Allah ya sanar da ni. Sannan a karɓa ko kada a karɓa, ai ta'assubanci, ai wannan abu bai shafe ni ba, ba bai shafe ni ba. Abin da ya shafe ni shine na yi bayanin abin da Allah ya sanar da ni ko ban yi ba. Sun yi saɓani ne kan abubuwa guda uku, cewa karatun boko da aikin gwamnati abu na ɗaya kenan, abu na biyu al-intikhabat wato zaɓe kenan, abu na uku da suka shirya suka sai makaman, sai Malam Ja'far da Malam Albani suka ce musu lokacin da za a yi jihadi a kafa daular musulunci bai yi ba.
Na ce in ma akwai waɗanda Allah zai tambaya su ne malamai, su ne su Abubakar Gumi, su kuma da ke jagorancin da'awa ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba, ba su ce mana lokacin jihadi yayi ba. Saboda me? Saboda suna karantarwa, ana karɓan karantarwa.
Na farko dai aikin gwamnati ya halatta, aikin gwamnati ya halatta. Na biyu karatun boko ya halatta, in ma bai zama tilas ba, lallai halatta.
Magana da nake so in yi mana, ba ina so in kawo dalilai ne akan karatun boko, aikin gwamnati, siyasa ba. Waɗannan abubuwa ne waɗanda babu wani malami wanda ya taɓa maganar rashin halaccinsu.
To shi kenan, dama Malam Ja'far ya taɓa cewa a wata huɗuba da yi game da wani rikici da ya faru a arewacin Najeriya, Malam Ja'far yake cewa
duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon kasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne, ko yayi kalmar shahada, ko yayi kalmar shahada, ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna.
Duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon ƙasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce a je a yanko kansa, kowane ne, ko yayi kalmar shahada ya ce shi musulmi ne, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. To kaga wannan magana da Malam Jafar yayi akan mimbari, da ita 'yan Boko Haram suka kashe shi, da wannan fatawar suka zub da jininsa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Shi yake da su duk wanda aka gaine wa addinin musulunci zagon ƙasa yana tare da arna, to a je a zaburar da samari a yanko kansa. To da ya saba musu akan karatun boko da aikin gwamnati da zaɓe da cewa ba yanzu za a yaƙi gwamnatin Najeriya ba, sai suka ce yana tare da arna, shi ne suka tura aka je aka kashe shi. To kaji yanda aka kashe Malam Jafar. Don haka kashe Malam Jafar ɗin da suka yi baya nuna cewa wai akwai saɓani cikin aƙidunsu. Ga inda suka samu saɓanin ‘yan uwa musulmi akan wannan gabar ne abin da ya faru ya faru. Shi yasa ‘yan uwa musulmi a wancan karo na faɗi wancan malami da yake nan Kano, Abdul Wahab, Malam Abdul Wahab, wanda ya zo wai yake wa Shekau shugaban Boko Haram yake masa raddi cewa dan me zai ce wai ƴaƴansa yaransa su je su kashe Fantami. Kuma abun al'ajabi, abun mamaki, Malam Abdul Wahab shine aboki mafi kusanci zuwa ga Malam Ja'far. Lokacin da Malam Ja'far akan mimbari ya ce za a zaburar da samari su je su yanko kan wanda aka gaine wa addinin musulunci zagon ƙasa, ko ya ba da wasicin cewa za a kashe masa wasu mutane guda bakwai, ina Malam Abdul Wahab ya shiga a lokacin? Malam Abdul Wahab, ina ka shiga a lokacin? Ya aka yi baka fito ka faɗi cewa wannan magana ta Malam Jafar ta'addanci ba ne, kuskure ne? Sai da waɗannan matasa suka ɗauki wannan magana suka je suka yi aiki da ita, sannan za ka fito ka ce kuskure ne? Ina tsoron Allah, Malam Abdul Wahab, ina tsoron Allah? Ubangiji subhanahu wata'ala duk zai mana hisabi baki ɗayan mu. ‘Yan uwa musulmi, abu na huɗu, a'a bari dai in karanto wannan maganar. Malam Jafar, waccan maganar mun faɗe ta a abu na uku kenan da ya wuce. Malam Jafar yake cewa waɗannan ɓangarori guda bakwai,
ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi.
Ko da mu a yanzu ba mu ƙaddamar wa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasici ga ‘ya'yanmu duk inda aka ga waɗannan da rai a kashe su, ko da mu yanzu ba mu ci nasara a lokacinmu ba, mun ba da wasici jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe ‘yan uwanmu musulmi. To wannan magana nake cewa ni lokacin da Malam Jafar yake cewa arna ne, akan mimbari fa yake magana, da ya ce arna ne kuma ya ce sun kashe ‘yan uwanmu musulmi. To ‘yan uwa musulmi, kashe musulmi wannan kafirci ne? Wanda ya kashe rai, kisa, ya kashe musulmi, wannan kafirci ne a aqida ta Ahlus sunna? Wannan ba kafirci ba ne. Waɗannan su ake kira ashabul kaba'ir min ummati Muhammad, haula tahta mashi'atillah. Ubangiji ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da wannan aya Ahlus sunna suka kafa hujja cewa masu zina, masu shan giya, masu cin riba, masu kisa, su kashe musulmi, waɗannan baki ɗayansu in dai sun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, waɗannan ko sun mutu akan waɗannan zunubai ba arna ba ne, ba su kafirta ba. Ba ma kafirta ashabul kaba'ir. To kaga nan Sheikh Ja'far yana kafirta sahibul kabira kenan. Allah ya ji kansa da gafara. Yake cewa
jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi.
Sun kashe mana ƴan uwanmu musulmi, arna ne sun kashe mana ƴan uwanmu musulmi. Kada ka kuskura ka ce da ni ai Malam Ja'far yana da wata magana a wani wurin da ta nuna cewa bai da aqidar kafirta wato ashabul kaba'ir. Sai mu ce maka waccan daban, wannan daban. Malam Jafar maganganunsa ba hadisai ba ne bare mu ce akwai mujmal wal mufassal ko akwai mutlaq wal muqayyad, ba ayoyin Qur'ani ba ne. Wannan maganar ita muke magana akan ta.
Kada ka je ka kawo min wata ka ce ai yana da wata wacce ta saba mata. To wannan fa domin ɗan adam ne. Wannan maganar da ya faɗa sai mun faɗi hukuncin ta cewa magana ce ta khawarij, ba magana ce ta ahlus sunna ba. Ƴan uwa musulmi, abu na huɗu shine Malam Ja'far, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Awwal Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, suna da aƙida ta cewa a sai makamai, a tara makamai, a sai makamai a jibge. Wato wanda ba shugaba ba, ba gwamna ba, ba sarki ba, kawai ya sa a sai makamai a jibge su a wani wuri, sannan a yi tirenin, sannan a yaƙi sojoji, a yaƙi 'yan sanda, a yaƙi security Najeriya. Malam Jafar ya faɗi wannan magana, Malam Awwal Albani ya faɗi wannan magana. Malam Jafar yake cewa,
da haka ina kira ga 'yan uwana musulmi da shiri da kimtsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har ya zuwa lokacin da za ku ji umarni cewa a fito. Duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda baya da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majaujawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku ba, da gaske nake faɗa muku. Ku kinsa, ku shirya, wa'iddu lahum mastata.
Dan haka ina kira ga ƴan uwana musulmi da shiri da kintsi da tanadi, kowa ya tanadi abin da zai iya har izuwa lokacin da za ku ji umarnin cewa a fito. Umarnin cewa a fito ɗin nan fa, Malam Jafar a wajen fa ba fa shugaba ne kaɗai yake da ‘yancin ya ba da umarni a fito jihadi ba, don kun ji a karatun da ya gabata, ya ce idan muka ga waɗannan shugabanni sun kasa to zan fito a jazugar, duk abin da zai faru ya faru. Ya faɗi waccan magana a wancan kashi na farko kenan. Sai nan yake cewa duk mai makami ya ƙara akan nada, wanda ba yi da bindiga ya mallaka. To kun ji wanda ya ce a sai bindigogi, ya ce wanda ba yi da bindiga ya mallaka, mai kwari da baka ya koya, wanda ya iya ya koyar da wani, wanda ya iya ya koyar da wani, mai lauje, mai barandami, mai takobi, mai adda, mai majajjawa, kowa ya tanadi abin da zai iya. Wallahi tallahi ba da wasa nake muku ba, da gaske nake faɗa muku. Kun tsaya, ku kintsa, ku shirya. Wannan Malam Jafar kenan ya ce a sai bindigogi, a sai makamai, a tara, ai tanadi, ai kintsi. To kada ka kuskura ka ce min Malam Jafar yana magana game da rikicin da ya faru a kudancin Najeriya a Legas. Kada ka ce wai za a ba wai a'a bai da alaka da Boko Haram. To ina yayi wannan maganar? A gidansa cikin falansa yayi wannan magana ko akan mimbari yayi ta? Akan mimbari yayi ta. Yace a sai bindiga, wanda bai da bindiga ya sai bindiga, ai tanadin makamai. To kuma sai ku ce ƙwarai da gaske yayi wannan magana game da wancan rikici da ya faru a Lagos. To amma gashi maganar sa har yau tana nan ana sauraron ta. Kuma na rantse muku da girman Allah, jiya ɗin nan da daddare wani bawan Allah daga Kaduna ya bugo min waya ya ce min wallahi tallahi waccan wasiya da Malam Jafar ya bayar cewa a kashe masa mutane guda bakwai, ya ce wallahi har yanzu akwai waɗanda suke riƙe da wannan wasiya tsakaninsu da Allah, suna so za su yi aiki da ita. Waɗannan mutane guda bakwai suna neman su za su aiwatar da wannan wasiya ta Malam Jafar. Malam Jafar yake cewa
ɗaya kashin shine tanadi na kwari da baka, na bindiga, na albarushi, na alkafura, na rawar daji, na motsa jiki. Idan aka haɗa guda biyu shine ake cin nasara. Kar ku ɗauka cewa wai dan suna da sojoji, dan suna da yawan 'yan sanda za su fi ƙarfin mu, ba su isa ba.
Ɗaya kashin shine tanadi na kwari da baka, na bindiga, na alburushi. Idan aka haɗa guda biyun shine ake cin nasara. Kada ku ɗauka dan suna da sojoji, dan suna da yawan 'yan sanda za su fi ƙarfinmu. To kun ji wanda ya ce a yaƙi sojoji, a yaƙi 'yan sanda. Malam Ja'far shi ya faɗi wannan magana. Ya ce kada ku ɗauka dan suna da yawan sojoji da yawan 'yan sanda za su fi ƙarfinmu. 'Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah mai adalci.
'Yan Boko Haram suna yaƙar sojoji ne da 'yan sanda. Wa yayi wannan magana? Malam Jafar ne. Malam Jafar shi yace dan suna da sojoji ko suna da yawan 'yan sanda, wannan ba zai sa su rinjaye mu ba. Ina fata muna fahimta. Malam Awwal Zaria yake cewa
muna jiran yanzu gwamna Yumfa yayi hukunci a kai, in ba haka ba to mu za mu yi. To a lokacin da muka yi hukunci kuma in gwamnati ba ta ba sai a ce mun ɗau doka a hannu ko? To wallahi SS ku kai wannan rahoton, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Allah. Mun shirya. Amma in Allah ya kai mu lokacin sa.
Yake cewa muna jira yanzu gwamna Yumfa yayi hukunci a kai. A wanda yake kira gwamna Yumfa shine gwamna Makarfi, musulmi yake kira Yumfa. Yumfa ɗin nan wani bamaguje ne wanda Shehu Usman dan Fodiyo ya yaƙa. To sai yake kiran gwamna Makarfi, yake kiransa Yumfa. Yace in ba haka ba to mu za mu yi. To lokacin da muka yi hukunci kuma in gwamnati ba ta yi ba sai a ce mun ɗau doka a hannu. To wallahi SS ku kai wannan rahoto, wallahi mun shirya za mu yaƙe ku. Malam Awwalu Albanin Zaria ya rantsi da Allah ya ce ya shirya zai yaƙi security Najeriya. ‘Yan uwa musulmi, wani yake ce min to ai ba su taɓa yin yaƙin ba, Albanin ba ya ce zai yi 2004 ba, ai bai yi ba, har ya mutu bai yi ba. To kai ai jahilci ne yasa ka faɗi wannan magana. Akwai waɗanda ake kiransu da suna al-khawarijul qa'diyya, su ba sa ɓarnar da hannunsu, amma su suke tunzura wawaye. Yanzu waɗannan maganganu na Malam Ja'far, idan kai kana da hankali ka ji su baka yi aiki da su ba, kowa ne yake da hankali irin naka. Akwai 'yan birni, akwai 'yan ƙauye, musamman masu Malam Ja'far malamai ne da suke da daraja a idan mutane, waɗanda suka yi tafsirin Ƙur'ani daga Fatiha har Nasi, kama yadda Bahaushe yake cewa daga Bakara zuwa Nasi. Dukkan Ƙur'anin suka fassara, suka yi tarjama, suka yi sharhi. Idan ka ji wannan magana a bakinsu a matsayinka na baƙauyewawa, za ka ɗauka cewa magana ce ta wasa, ba magana ce mai inganci ba? ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mai adalci. Su waye suka haifi wannan aƙida ta Boko Haram in ba su Malam Ja'far ba? Malam Awwalu Albani Zaria yake cewa kuma mawa dai, yace shi yasa SSS, State Security Service, ku ƙara da S ko da zuwa Z ce, ku saurara da kyau ku ji. Yana magana da security Najeriya kenan. A wata muhadara da yayi yace jihadin Shehu ba hawan daushe bane, sunan muhadarar kenan. Sai yake cewa
shi yasa SSS, State Security Service, ku saurara da kyau ku ji. Mun yi wata lacca da muka sa mata ƙunar bakin wake. Kun ɗauki rahoto a cikin laccar nan, duk mun ga rahoton da kuka yi, sai dai mun gode wa Allah, rahoton ku da kuka rubuta ba ku yi mana ƙarya ba. To yanzu ma ku rubuta da kyau. Wannan abin da aka yi wa malamin nan, muna nan muna jira kamar yadda gwamnati ta ce za ta yi shari'a ta gaskiya ta yi.
Mun yi wata lakca da muka sa mata ƙunar bakin wake. To kun ji inda 'yan Boko Haram suka samu cewa mutum ya ɗaura bom a ƙugunsa ya shiga ya tayar cikin mutane ya kashe su, wannan abu ya halatta. Inda suka samo wannan shine daga Malam Awwalu Albani Zaria. Awwalu Albani Zaria shi yayi lakcoci guda uku akan halaccin ƙunar bakin wake. Halaccin ƙunar bakin wake, Malam Awwal Albani Zaria shi yayi wannan lakcoci uku. To shine nan yake magana da security Najeriya, yace kun ɗauki rahoto cikin lakcar nan, duk mun ga rahoton da kuka yi, sai dai mun gode wa Allah rahotonku da kuka rubuta ba ku yi mana ƙarya ba. Wato ba a yi ƙarya ba, suna ganin halaccin ƙunar baƙin wake, suna ganin halaccin a yaƙi security, a yaƙi sojoji, a yaƙi 'yan sanda, a sai makamai, a tanada. Su Malam Ja'far su suka faɗi wannan magana. Idan mai faɗin magana, idan aka ana cewa idan mai magana wawa ne, majiyinta ba wawa bane, ko kuma akasin hakan, kamar yadda Bahaushe yake faɗa. To ƴan uwa musulmi, Dukkanin mutanen da suke sauraron waɗannan malamai hankalinsu ai ba iri ɗaya ba ne, hankalinsu ai ba mataki ɗaya ba ne, kowa da fahimtarsa, kowa da hankalinsa. Irin waɗannan malamai da ake ganin an yadda da iliminsu su fito suna waɗannan maganganu na ta'addanci, ya za a yi ba za a samu wawayen da za su yi aiki da waɗannan maganganun ba? Su ne Boko Haram suka ɗauki waɗannan maganganu nasu suka yi aiki da su, shi ne kawai abin da ya faru. To bari mu ga abin da Ahlus sunna suke kai, cewa ana yin hakan ko ba a yin haka. Cikin littafi na Aqwalu Ulama'i Salafiyya al-Muslihin fi Masail Ilmiyya wa Manhajiyya Tahummu al-Muslimin, a shafi na 225, bari ku ji abin da Sheikh Salihul Fauzan yake cewa. Sheikh Salihul Fauzan aka yi masa tambaya, aka ce da shi: ma mawqiful Islam min at-tafjirat wal khuruj ala al-wula, wa hal huwa min al-jihad fi sabilillah? Aka ce da wannan malami, me matsayar addinin musulunci game da yin ƙunar bakin wake wacce Albani yayi lakcoci guda uku ya ce ya halatta? Abinda 'yan Boko Haram suke kai, yayi musu lakcoci guda uku ya ce ya halatta. Yanzu dan mu mun fito mun ce maganganunsa kuskure ne, ya zama mu ne ababen zagi, mu za a zaga, mu za a ci mutunci, dan mun ɗauko kuskure mun ce da al'umma a gyara, a nisance shi, kada a saurara, kada a aiki da shi. ‘Yan uwa musulmi, muna yin ƙoƙari ne dan a gudu tare a tsira tare. ‘Yan uwa musulmi, wannan fitinar fa in ta zo za ta game mu ne baki ɗaya fa. Waɗannan karatuttuka idan muka bar su suna shiga birni da ƙauye, za su sake haifa mana sharri. ‘Yan uwa musulmi, shi ne abin da muke magana a kai, ba ma magana game da makomar waɗannan malamai. Malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Malam Awwal Albanin Zaria, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ba ma magana game da makomarsu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Amma muna magana kan abin da suka bari malam na barna. Yace wattamarrud ala alwulati. To sai malam ya ba da amsa, Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce al-ightiyalat, a tura mutane su je su kashe mutum, su yi masa kisan gilla ba zato ba tsammani, wa tafjirat, a tada bom, yin kunar bakin wake da wancan Awwal Albanin Zariya yake faɗa, wa tamarrud alal wula, da yin fito na fito da shugabanni, kullu hadha laysa min al-islam, waɗannan ayyuka ba su da alaka da addinin musulunci. Bal hadha yusabbibu lil muslimina sharran wa dararan wa khataran kama huwa ma'lumun min al-waqi' al-mu'asir. Yace waɗannan ayyuka suna cutar da musulmi, suna zub da jinin musulmi, suna yi wa musulmi barna sosai. Don haka lallai a faɗaka, a faɗakar, a hana sauraron karatuttukan da suka ƙunshi ƙunar baƙin wake, a hana karatuttukan da suka ƙunshi cewa a sai makamai, a tanadi bindigogi a jibge. Ya ƴan uwa musulmi, waɗannan karatuttuka ba sa haifar ɗa mai ido. Ɗan ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah. Malam Salihul Fauzan ya ci gaba da cewa wal jihadu alladhi bayyanahu Allah wa rasuluhu. To bari ku ji jihadin da addinin musulunci ya zo da shi. Yace wa zalika an yajtami al muslimuna tahta imamin wahidin, shine ya zama akwai wani shugaba wanda yake da ragamal mulki a hannunsa, sai musulmi su tattaru ƙarƙashin wannan shugaba. Wa yakunu lahum shauka, suna da tanadi na makami da damar yin yaƙi, wa daula, suna da ƙasa, sun mallaki ƙasarsu ta musulunci. Summa yad'una al-mukhalif ila al-haqqi wa ila as-sawab, sai su kira arna zuwa ga musulunci. Fa yad'una al-kuffar wal mutamarridina ila al-haqqi wad dukhul fil islam, su kira arna da duk wanda ya girman kai, a kira su su shiga musulunci. Summa bayan haka, summa in qubila, idan aka karɓi wannan kira, falhamdulillah, to godiya ta tabbata ga Allah. Wa in lam yuqbal, idan ba a karɓi wannan da'awa ta a shiga musulunci ba, arna ba su yadda ba, fa innahum yujahadun, to shine a nan ake yaki fa na musulunci. Ala an yakuna al-jayshani jayshul imani wa jayshul kufri, thumma takunu an-natijatu ba'da zalika. Kuma ka'idar yaƙin musulunci shine ai gaba da gaba, ga arna ga musulmi, ba ha'inci, ba a cewa a nemi wasu a tura su da daddare, a ba su wasici su je su kashe wani ko da arne ne, wannan bai halatta ba. In za a yi yaƙin musulunci gaba da gaba ne, gaba da gaba ne ake gumurzu da arna.
Ba wai tura wasu ake a ce aje a kashe su, wani yana bacci a gidansa ko arne ne kawai sai a haura a yi masa kisan gilla. Wannan ha'inci ne, musulunci bai yadda da wannan. Sai su kira arna zuwa ga musulunci, fa yad'una al-kuffar wal mutamarridina ila al-haqqi wad dukhul fil islam. Su kira arna da duk wanda ya girman kai, a kira su su shiga musulunci. Summa bayan haka, summa in qubila, idan aka karɓi wannan kira, falhamdulillah, to godiya ta tabbata ga Allah. Wa in lam yuqbal, idan ba a karɓi wannan da'awa ta a shiga musulunci ba, arna ba su yadda ba, fa innahum yujahadun, to shine a nan ake yaki fa na musulunci. Ala an yakuna al-jayshani jayshul imani wa jayshul kufri, thumma takunu an-natijatu ba'da zalika. Kuma ka'idar yaƙin musulunci shine ai gaba da gaba, ga arna ga musulmi, ba ha'inci. Ba a cewa a nemi wasu a tura su da daddare, a ba su wasici su je su kashe wani ko da arne ne, wannan bai halatta ba. In za a yi yaƙin musulunci gaba da gaba ne, gaba da gaba ne ake gumurzu da arna, ba wai tura wasu ake a ce aje a kashe su, wani yana bacci a gidansa ko arne ne kawai sai a haura a yi masa kisan gilla. Wannan ha'inci ne, musulunci bai yadda da wannan ba. Shi yasa Allah ya ce ko da an ga za su karya alkawari, to mu ma kada mu karya musu alkawari, mu fito fili mu ce musu ba alkawari tsakaninmu, domin Allah baya son masu ha'inci. Inna Allah la yuhibbul kha'inin. Wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilaihim ala sawa, inna Allah la yuhibbul kha'inin. Allah baya son masu ha'inci. Kada ku tura ku ce aje a kashe su, ba su sani ba fa aje a yi musu farar ɗaya a kashe su ba tare da an sanar da su sun yi tanadi ba. A gaya wa arna za a yi yaƙi, su tanadi, sannan a zo a yi gaba da gaba. Wannan shine abin da musulunci ya tanada. To wannan shine abin da malamai suke faɗa, ba waɗancan maganganu na su Malam Ja'far ba. Ƴan uwa musulmi, muna faɗin gaskiya ne, ba ma son wani ya yabe mu ko ba mun yi ne don wani ya ji haushi ba. Da wanda ya yabe mu da wanda ya ji haushi, mu a wajen mu duk ɗaya suke, domin muna fatan ba dan su muke yi ba, muna fatan cewa dan Allah shi kaɗai muke yi, kuma ladan mu a wajen Allah muke neman sa. Ba ma son ba wani muke jira ya yabe mu ba, ba wani muke jira ya yabe mu ya ce mun yi abin kirki ba. Kama yanda dan wani ya ji haushi wannan ba zai samu fasa ba. Matuƙar muna da aƙidar cewa abin da muke faɗa gaskiya ne, kuma abin da suka yi ɗin kuskure ne. ‘Yan uwa musulmi, a shafi na 202, bari ku ji abin da malamai suke faɗa game da wannan aƙida da waɗannan mutane suke yaɗawa, ko da suka yaɗa, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Sheikh Salih Al-Fawzan dai a wannan shafi na 222 yake cewa wallazina ya'taduna 'ala al-amni imma an yakunu khawarij aw qutta'a at-turuq aw bugha. Yace waɗanda suke yi wa security, suke yaƙar security, masu kula da wato zaman lafiya kenan, ya ce imma khawarij, ko dai ya zama kasancewar su khawarij ne, aw qutta'a turuq, ko kuma 'yan fashi ne, aw buga, ko kuma 'yan ta'adda ne. Sai ce wa kullum min hadhihi al-asnaf ath-thalatha yuttakhadhu ma'ahu al-ijra'u as-sarim alladhi yuqifuhu inda haddihi. Waɗannan kashi guda uku, da khawarij da 'yan fashi da 'yan ta'adda, waɗannan dukkaninsu ya halatta shugabanni su yaƙe su har a ga ƙarshensu. Don haka wannan yaƙi da ake yi da 'yan Boko Haram, wannan yaƙi ne wanda addinin musulunci ya yadda da shi. Yaƙi ne wanda addinin musulunci ya yadda da shi, kuma muna addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaki jagorori, ya taimaki shugaban ƙasa Muhammad Bukhari, Allah ya ƙara kiyaye shi, ya taimake shi akan wannan yaƙi da yake yi da waɗannan khawarij. Ubangiji ta'ala ya ɗora wannan shugaba na Najeriya akan waɗannan fanɗararru, ya kawo ƙarshen wannan fitina. Sannan mu kuma mu nisanci waɗannan kasassuka da suka ƙunshi aƙidunsu, don kada a sake haifa mana irin waɗannan matasa. ‘Yan uwa musulmi, Sheikh Ja'far, a'a, Sheikh Salih Al-Fawzan nan ma yake cewa fa haula alladhina yaqumuna bit-tafjir fi kulli makan yutlifuna al-anfus al-ma'suma wal amwal al-muharrama limuslimin aw mu'ahadin Yurammiluna an-nisa وييتمون الأطفال هم الذين قال الله فيهم ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على قوله ويشهد الله على قلبه، نعم، ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. Sheikh Salih Al-Fawzan ya ce waɗannan mutane waɗanda suke mai da matan aure zawarawa, suke mai da yara marayu, waɗannan wajibi ne shugabanni su yaƙe su, ‘yan Boko Haram kenan. ‘Yan uwa musulmi, ya zo cikin wannan littafi na sharhu usuli sunna na Imamu Ahmad, sharhin kuma na Sheikh Rabi' ibn Hadi, Allah ya kiyaye shi, a shafi na 66 al-Imamu Ahmad yake cewa wala yahillu qitalus sultani. Imamu Ahmad ya ce haramun ne a yaƙi gwamnati, walal khuruju alaihi, haramun ne a ja'in ja da shugabanni, li ahadin minan nasi, baya halatta ga wani cikin mutane yayi haka. Faman fa'ala zalika fa huwa mubtadi, duk wanda yayi haka to dan bid'a ne, ala ghairi sunnati wat tariq, baya kan sunnar Manzon Allah, baya kan tafarki madaidaici. Sai Sheikh Rabi yake sharhi, sai yake cewa li'anna al-khuruja alaihi mukhalifun lin-nusus ath-thabitati 'an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace domin yin fito na fito da gwamnati da shugabanni, wannan ya ci karo da hadisan manzon Allah tabbatattu sallallahu alaihi wasallam, wa mukhalifun li aslin azimin min usuli ahli sunnati wal jama'a, kuma hakan ya ci karo da wani ginshiki mai girma cikin ginshikan aqida ta ahli sunna wal jama'a. Hatta law kana kafiran, ko da shugaban arne ne, la takhruj alaihi, kada kai fito na fito da shi, illa idza kana hunaka qudratun, sai dai idan akwai ikon a gusar da mulkin sa a kawo mulki na musulunci. Amma idan babu iko to za a haifi ɗa ne marar ido, don haka kada a fara yin haka. To da Sheikh Rabi yake cewa walau kana kafiran, ko da shugaban arni ne, wannan magana ce kawai da Sheikh Rabi ya shafi faɗi ne kawai. Sheikh Rabi yana faɗa ne ba dalili, ko akwai dalili akan haka? Akwai dalili akan haka, ƴan uwa musulmi, akwai dalili akan haka. Wanda ya faɗi wannan ko shine Hassanul Basri, yace aya ta Alqur'ani ta nuna haka. Yace ku karanta faɗin Allah subhanahu wataala, wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Fir'auna duk yanda za a samu shugaba kafiri arne, to ba zai kai Fir'auna kafirci ba. Duk wani shugaba da za a yi arne bai isa ya kai Fir'auna arnanci da kafirci ba. Amma tare da haka ga arne ne, ga azzalimi ne, ana haifar jariri na bani Isra'ila yayi umarni a yanka shi, a karɓo shi daga wajen uwarsa tana jego a yanka shi. Haka ya dinga zaluntar bani Isra'ila, amma da suka yi haƙuri sai Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani Isra'ila bima sabaru. Da suka yi haƙuri sai Allah ya ruguza mulkin Fir'auna, sai Allah ya kifar da gwamnatin Fir'auna. Arne ne, amma da suka yi haƙuri sai Allah ya gama da shi. Sai Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishuna. Miya akai Allah ya kifar da gwamnatin Fir'auna? Shine lamma sabaru din da bani Isra'ila suka yi haƙuri. To ko arne ne idan babu damar a gusar da shi ba tare da an haifi ɗamarar ido ba, to sai a ci gaba da haƙuri. Wannan ita ce aƙida ta Ahlus sunna. ‘Yan uwa musulmi, abubuwan da yawa, to amma wannan kashi na biyun bana so yayi tsawo, zai tsaya akan wato gaba ta huɗu kenan cikin waɗannan aƙidu da muka yi alƙawarin za mu ambata guda 10. Yanzu mun faɗi guda huɗu kenan, abin da ya rage mana guda shida. ‘Yan uwa musulmi, nan za mu dakata sai mu haɗu a kashi na uku. A ƙarshe ina maimaita abin da na faɗa a farko, ‘yan uwa musulmi, cewa waɗannan maganganu da nake yi, na rantse da girman Allah, ba na yin su da sunan wata ƙungiya ta addini, ba na tare da wata ƙungiya ta addini. Idan ƙungiyar Izala ce kake tunanin zaka jingina ni gare su, ni aure na ƙungiyar Izala Ƙungiyar Izala yanzu haka ba ƙungiya ce ta Ahlus Sunna ba, ba sa kan tafarki na Ahlus Sunna, kamar yadda wannan wani abu ne daban za mu zo kansa daki daki. To amma a yanzu dai abin da nake buƙata shine in yi bayanin bana tare da su. ‘Yan Izala, bana tare da ‘yan Izala, domin su ma ba sa tare da sunnar Manzon Allah. Duk wanda baya tare da sunnar Manzon Allah, to shi ma ba ma tare da shi. Ina fatan muna fahimta. ‘Yan uwa musulmi, wannan magana ce nake yi ta faɗin ƙashin gaskiya kawai, nasiha ga al'umma. Ina ƙoƙarin in ba da wani wajibi da Allah ya wajabta mun in bayar. Ina ganin idan ban faɗa ba Allah zai tambaye ni, to shine abin da yasa nake wannan bayani. Dan haka ‘yan uwa musulmi, wanda zai ji haushi wannan baya damuna, wanda ya farin ciki shi ma baya damuna, domin ban yi dan a ji haushi ba, ban yi dan farin cikin wani ba. Ina fatan na yi ne dan girman Allah, kuma na yi ne da niyyar faɗin gaskiya kawai, dan a gudu tare a tsira tare. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye jinin musulmi. Duk wani ƙasar da yake yawo a ƙasashen musulmi wanda yake ɗauke da wani nau'i na aƙida da za ta yi barazana ga zaman lafiyar musulmi, dole ne mu fito mai bayani don a nisanci waɗannan kasassika, kada su haifa mana irin waɗannan matasa da ake ta gumurzu da su shekara 13. Shekara 13 ana zub da jinin musulmi, ana kashe su. To sai kuma mai shiru muna ganin kasussukan da suka ƙunshi waɗannan aƙidin, dan kawai mutanen da suka yi maganganun mutane ne da ake ganin darajarsu da ƙimarsu, an kasa faɗin gaskiya. Ana tsoron abin da zai je ya dawo, ana tsoron za a zage ka, kana tsoron za a ce kai suwa na kake tare da su, kana tsoron za a ce ku ba ku da kunya. Mun dai faɗi matsayarmu game da waɗannan mutane guda biyu, Malam Ja'far Mahmud Adam da Malam Awwal Albanin Zaria. Mun yi musu addu'a ta alheri, muna fatan ‘yan aljanna ne, Allah ya karɓi ayyukansu na alheri, ya gafarta musu kurakuransu. To amma dole mu bayanin hukuncin kasassukansu. Dole mu bayanin hukuncin kasassukansu. Don haka waccan magana da ake cewa a'a ai suna da wasu maganganu masu kyau da yawa, to ya ‘yan uwa musulmi, dama maganganunsu masu kyan ai su za su sa a karɓi waɗannan ƙazaman. Masu kyan ai su za su sama wa waɗannan ƙazaman shiga ai. Da a ce ba su da maganganu sai waɗannan ƙazaman dama, da ai ba wanda zai saurare su dama. Dama dan suna da wato maganganu masu kyau shi yasa muke tsoron a karɓi waɗannan ƙazaman ai. Ina fatan muna fahimta. Domin mutumin da ka sani ya yi tafsirin ƙur'ani tun daga Baƙara Hannasi, kamar yadda ake cewa, ya fassara ƙur'ani ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ga ilimin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga kaza ga kaza, ga jihadi, ga ƙoƙari, ina nufin jihadi wato ƙoƙarin da'awa kenan. To wannan da aka san shi a birni da ƙauye, kwatsam sai ka ji ya ce maka ya ba da wasiya ko bayan ransa a kashe masa mutane guda bakwai. Idan ni da kai a matsayinmu na ɗaliban ilimi mun gane cewa kuskure ne, ‘yan uwa musulmi, ba ƙauyen da yake rayuwa a ƙarshen ƙauyuka, wa zai gaya masa cewa hakan kuskure ne, bayan ya san wannan wani babban malami ne da kowa ya yarda da iliminsa? Kun ga waɗannan ba ƙauyawa da sauran awamul musulmi na mutane gama gari, wa zai sanar da su gaskiya? Wa zai fito ya gaya musu gaskiya? Kun ga babu. Sai ya zama su kuma sai su karɓi waɗannan kurakurai su yi aiki da su, mai yiwuwa ma su sake haifar mana da wata Boko Haram ɗin, kamar yadda na gaya muku. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, Ubangiji ta'ala ya ji kanmu, ya gafarta mana, ya datar da mu cikin wannan wata mai albarka, ya gafarta wa Malam Jafar, ya sa kabarinsa raudatan min riyadil janna. Haka nan Malam Awwal Albani, muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa kabarinsa shi ma raudatan min riyadil janna, Allah ya sa kaburburansu ƙoramu ne na gidan aljanna, suna cikin ni'ima, Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Muna musu wannan addu'a da ikhlasi, muna roƙon Allah ya gafarta musu. To amma kasassukan su, ƴan uwa musulmi, akwai guba a cikin su, lallai a nisance su dan a gudu tare a tsira tare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.